Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 12. Kamar saukar wuta a maƙoshi haka Aslam ya dinga jin saukar kalamanta cikin zuciyarsa. Cikin wani irin zafin kishi da rufewar ido, ya isa gabanta ya shaƙo wuyarta. Cikin magana ihu ihu yake cewa, "Ni kike cewa baki so, Husna? Ni kike cewa kin tsana ba za ki taɓa so ba har ƙarshen rayuwarki? A gabana kike cewa kina son wani ɗa namiji ba ni ba? To wallahi sai kin so ni. Ko kina so ma ko ba kya so, sai kin aure ni. Kin zauna da ni har ƙarshen rayuwarki. Domin kuwa domin ni kaɗai aka halicce ki." Kokar ƙwatar kanta take yi a idanun shi ta kasa. Sai zazzare ido take yi. Momi cikin kururuwa ta ɗaura hannu a kai. Tana kiran sunan Allah. Cikin tsananin fusata da zafin zuciya Kamal ya yi wani irin sufa ya shaƙi wuyan Aslam ta baya. Muguwar shaƙa kuwa. Bai san sanda ya saki Asma ba, yana saki ta ta tafi sululu za ta faɗi. Batul da Amira da hayaniyar da suka ji daga falo ya fito da su daga ɗaki ba shiri. Suka taro ta ta faɗo jikinsu. Ko kawai ƙwatar kanshi ya shiga yi har Allah ya bashi sa'a. Don kuma aka shiga kai ma juna ƙulli ba ji ba gani. Dambe sosai kamar wasu 'yan wrestling. Kowanne zuciya na ɗibarsa. Ba su ko saurara kukan da Momi take yi tana kiran sunansu. Zara da sakowarta kenan daga upstairs don sanda su Batul suka fito tana toilet. Ganin abin da ke faruwa ta fita compound ɗin gidan da gudu tana kiran sunan duk wanda ya zo mata baki cikin mutanen gidan. Dadi ne ya fito daga part ɗinsa sanye da jallabiya ta baibai. Kallo ɗaya zaka san a matuƙar fusace yake. Tun lokacin da yake waya da Momi ya ji ta tayar da wayar ta kuma sallallami. Ya kasa kunne yana sauraron me ke faruwa. Gaba ɗaya ji yake kamar in ya riƙe Aslam ya kama duka kar ya bar shi har sai ya kwantar da shi a asibiti. Zara karo ta yi da Abba da shi ma dawowar shi kenan daga aiki. Rike ta ya ganin a ruɗe take yana tambayar ta me ke faruwa. Kasa magana ta sai nuna mai part ɗin Momi kawai take yi. Daidai nan Zee da Mami ma suka ƙaraso gare su. Ganin tana nuna part ɗin Momi yasa da gudu suka ɗunguma zuwa can. Dadi na shiga falon daidai lokacin Aslam ya samu sa'ar kai ma Kamal naushi a gefen kumatu. Take bakin shi ya fashe yana tsartuwar jini. Wani gigitaccen tsawa Dadi ya daka masa ba shiri suka rabu. Kowa na sauke numfashin fusata. Ƙarasawa gaban Aslam ya ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari. Kafin ya dawo hayyacinsa ya ƙara ɗauke sa da wasu marukan har guda biyu. Dafe kumatu yana bin Dadi da wani irin kallo. Nuna shi Dadi ya da hannu cikin tsananin fusata. Ya ce, "Fita ka bar gidan nan kafin na rufe idona na buɗe. Mutumin banza, mutumin wofi." Buɗe baki ya zai magana Dadi ya katse shi da cewa, "I said get out from this house." Abba ne ya ƙaraso yana tambayar me ke faruwa ne. Kowa shiru yayi. An rasa ma wanda zai mai da ba'asi. Daidai na Alhaji Baba ya ƙaraso falon, Hajiya Mama na rufa mai baya. Ganin da ya musu a tsaye cirko-cirko ya san ba lafiya ba. Yana zaune a falon shi sai da Hajiya Mama Bello ya shigo cikin ruɗewa yake shaida mai wani abu na faruwa a part ɗin Dadi. Dan a idon shi Zara ta fito tana neman agajin mutanen gidan. Bai tambayi ba'asi ba sai da ya nemi guri ya zauna, umartar su da cewa kowa ya zauna. Ba musu kuwa kowa ya nemi guri ya zauna a ƙasa. Dadi da Abba suka zauna a ƙasa wurin ƙafar Alhaji Baba. Suka saka shi a tsakiya, Asma na kwance jikin Momi. Suka saka shi a tsakiya. Asma na kwance jikin Momi, su Batul ma duk suna rakuɓe kusa da Momi ɗin. Zima na zaune kusa da Mami, Kamal da Asma da Aslam ma duk suna zaune. Ganin murya Alhaji Baba zai fara magana sai ga Amir ya shigo shi ma. Wuri ya samu ya zauna kusa da Aslam. Kallon Momi Alhaji Baba ya ce, "Aisha, me ke faruwa?" Momi ƙwallar ta taru a idonta ne ya sauko kan kumatunta. Sharewa ta kafin cikin sanyin murya ta labarta wa Alhaji Baba abin da ya faru A to Z. Shiru falon ya ɗauka, kowa da sake-saken da yake a ransa. Alhaji Baba bai ba kowa damar magana ba sai Momi, na haka ba wanda ya isa ya magana a ɗakin. Momi na gamawa, Alhaji Baba ya watsa wa Aslam wani mugun kallo wanda ya sa gaban Aslam yankewa ya faɗi. Cikin murya mai ɗauke da amon ɓacin rai ya ce, "Ina fatan har yanzu baka manta da maganar da na taɓa faɗa maka watannin baya da suka shuɗe ba. To idan ma ka manta, bari na tuna maka. Ni Muhammad na ce ko bayan ba raina ban yarda wani cikin ‘'ya'yana ya ƙara ɗaura maka aure da Asma'u ba. Ballantana kuma ina raye da raina da lafiyata." Wani murmushin takaici Alhaji Baba ya maida dubansa kan Kamal ya ce, "Kamaluddin, da gaske ne kai da Asma'u kuna son junanku?" Kamal ya ce, "I Alhaji, har mun daidaita ma ta bani dama na je na samu su Daji da maganar." Alhaji Baba ya ce, "Masha Allah, komai yayi daidai. Ni Muhammad a matsayina na wanda aka wakilta na aurar da Asma'u na baka aurenta, kuma na tsayar da lokaci nan da wata 3 masu zuwa insha Allahu." Kusan gaba ɗaya mutanen falon sai da fuskar su ta nuna farin ciki a bayyane, except Aslam da ya kamar ya kurma ihu. Ci gaba Alhaji Baba ya da cewa, "Abu na gaba, su ma 'yan uwan Asma'u wato 'yan biyu da kuma Amira, na ba su nan da wata ɗaya kowa kowacce ta gabatar da nata maneman, domin kuwa gaba ɗaya za a haɗa a yi bikin nan tare da na Asma'u da Kamalu."
Idan ya so kowace ta je ta ƙarƙare karatunta a ɗakin mijinta. Duk kuma wacce ba ta da tsayayye, ni zan neman mata miji na gari na haɗa ta da shi. Na riga na gama yanke wannan hukuncin. Ko da na mutu yau, kada a fasa aiwatar da wannan lamarin. Gaba ɗaya kowa na falon ya yi farin ciki, sai dai zuciyar 'yan matan Momi cike take da fargaba. Kowacce na tunanin wa za ta gabatar a matsayin mijin aure. A cikin wata ɗaya masu zuwa, har gwara Amira, dan jiya jiyan nan ma ya Amir ya gabatar mata da kanshi a matsayin masoyinta. Yanzu haka ma bata ba shi amsa ba. Duk da ta riga ta gama aminta da shi. A cikin zuciyarta dama tun can ya Amir na matuƙar burge ta. Amir ne ya ɗan sunkuyar da kai yana sosa ƙiya kamar wani mara gaskiya. Ya ce, Allah ya ƙara ma Alhaji lafiya da nisan kwana. Ina da wata magana mai muhimmanci da nake son nima na gabatar muku. Na tabbata za ta sanya ku farin ciki matuƙa. Kallo ne ya koma kan Amir ɗin. Alhaji Baba ya ce, faɗi maganar ka kai tsaye Amiru. Muna sauraron ka. Ƙara ƙasa ya da kai ya ce, ni ma ina da ni da ƙanwata ‘'yar uwata Amira mun daidaita kanmu. Masha Allah, masha Allah. Haka kowa na falon yake faɗi tun daga kan Alhaji Baba, Hajiya Mama, Dadi, Momi, Abba, Mami. Kowannensu ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan batu na Amir. Murmushin jin daɗi Alhaji Baba ya ce, masha Allah, abu ya yi kyau Amiru. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Da amin aka shiga amsawa, kowa zuciyar shi wasai, amma banda ta amma manta ma da batun wani Aslam a falon. Miƙewa ya a fusace ya kalli Alhaji Baba ya ce, dama na daɗe da sanin baka ƙaunata a cikin ahalinka. To shikenan, abu yayi kyau. Ga gidanka nan, yau zan bar maka kai da 'ya'yanka. Daga rana mai kamata yau ba zan ƙara tako ƙafata cikin gidan nan ba. Kafin ya kai ƙarshen rashin kunyar tashi, tuni Dadi ya miƙe ya ƙara sauke mishi wasu zafafan zafafan marukan da suka fi na ɗazu shigar shi. Matuƙar matuƙar hankaɗa shi Dadi ya fitar da shi daga falon ya wurgo shi waje. Cikin matuƙar fusata ya nufi motar shi, ko waiwayen baya ma bai ƙara yi ba. Ganin haka ya sa mami miƙar da tsaye ta ce, Zainabu, ki bi mijinki. Da sauri ta rufa mai baya, don ita wannan hukunci na Alhaji Baba ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ji take kamar ta goya Alhaji Baba ta zaga garin Mina da shi. Da mahaukacin gudu ya bar gidan bayan zai ta shiga motar. Saura kaɗan ya bi ta kan mai gadi. Alhaji ne kaɗai ya kai su gida. Allah ne kaɗai ya kai su gida lafiya. Dan Aslam ma gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Yana yin fakin ya fice a fusace, ko ƙala bai ce mazi ba. Dare ɗakin sai na ya kulle ƙofar ta cike barki a jiki. Kan bed ɗin shi ya faɗa rigingine ya shiga sauke wasu irin ajiyar zuciya. Kai da kaji ka san ba na lafiya ba ne. Zikam ganin ya fice bai ce mata ƙala ba ko a jikinta. Hakan ko kaɗan ma bai dame ta ba. Ita yau jin take yi wasai. Sai ma wani nishaɗi na musamman da ya riske ta. A yau wanda ta daɗe ba ta yi irin shi ba. Cikin 'yan waƙe-waƙenta tana rausaya ta shiga falon. Ganin baya nan ta taɓe baki ta haura sama abinta. Ɗakin ta ta shiga ta yi wanka ta yi sallar azahar da la'asar. Sai lokacin mata tana da yunwar take ji ɗazu. Kicin ta je ta dafa indomi ta zauna ta ci, har lokacin bata ji motsin Aslam ba. Nan ta bar plate ɗin ta wuce ɗakin ta ta kwanta ta kama sana'ar ta chatting. Har dare ba motsin Aslam ba labari. Fitowa zai ta yi don sama wa cikinta abin taɓawa. Har ta wuce ƙofar falon ɗakin Aslam. Komi ta tuna kuma ta dawo. Tura ƙofar ta ta ji sa a kulle da ke. Dokin ta shiga yi shiru ba amsa. Ɗage kafaɗa ce alamar kai ka sani ɗin nan. Kicin ta je still indomi ta ƙara dafawa don shi kaɗai ta iya. Zama ta ta cuccusa abincinta ta sha lemu da ruwa. Ta ƙara gaba abinta kamar ɗazu. Da safe sai gurin ƙarfe 10 zai ta farka ta yi matuƙar mamakin ganin gari ya waye. Kenan Aslam bai tashe ta sallar asuba ba ne ko me? A ɓangaren Aslam kam tun jiya da ya shiga ɗaki ya kulle ba abin da yake yi sai aikin tunani. Takura zuciyar shi da ƙwaƙwalwarsa da tunani da damuwa. Ga bacci ga ba ci ba sha. Dan da safe ma bai karya ya tafi ofis ba, kuma a ofis ɗin kofi kawai ya sha. Hakan ya sanadin da zazzafan zazzaɓi ya rufe shi ruf. Kan gari ya waye tuni ya fice a hayyacinsa. Sai wuraren ƙarfe 10 safe ya samu damar ya samu ɗan sauƙi ya watsa ruwan sanyi. Ya yi sallah. First aid box ɗin da ke ɗakin ya duba ya ɗauki maganin zazzaɓi da na ulcer ya sha bayan ya ɗan sha ruwan tea da kek. Komawa ya kwanta ya ci gaba daga inda ya tsaya jiya a tunani. Zai bayan ta yi wanka ta fito falo, ganin ba Aslam ya sa ta tunanin ko ya wuce ofis ne abin shi. Komai bata ji a ranta ba sai ma cewa da ta a fili, kai ka sani, ni dai tunda baba tsoho ya hana ka auren wannan 'yar iskar yarinyar mai kama da ƙwara ya gama min komai duniya. Ji ta ba za ta iya cin indomi da safe ba, don haka ta koma ɗaki ta ɗauko makullin mota. Sai da ta isa parking lot ɗin ta ga motar Aslam na nan, alamar yana cikin gidan bai fita ba. Ficewa ta yi abinta daga gidan ko a jikinta. Aslam yana ɗakin shi kwance ya ji tashin motar Zai alamar ta bar gida. Tsaki ya ja a fili ya gyara kwanciya. Ya ci gaba da tunanin mafita da yadda zai iya cire soyayyar Asma a zuciyarsa. Ko zai samu salama daga irin azazzalar da take mashi ba dare ba rana.
Yau sai Kamal ya farka daga bacci, duk wani fargabar shi ya kau, ji yake kamar ma an ɗaura auren shi da Asma ne an gama. Shi ya kai su sukul kuma shi ya ɗauko su. Su Zara sai tsiya suke ma Asma, wai dama soyayya take yi da ya Kamal shine ta ɓoye masu. Da misalin ƙarfe 4 na la'asar, Uncle Nura mijin yara Rabi'a ya faka dalleliyar motar shi a parking lot ɗin gidan surukan nasa. Fitowa suka yi shi da abokin tafiyar nashi, ba kowa ba ne ba kuwa face Barista Adam. Suna fitowa Abban Hanifa ya wurga wa Barista Adam harara ya ce, "Hankalinka ya kwanta yanzu, ka saka na kawo ziyara gidan surukai ba shiri." Murmushi Barista Adam ya yi, "Sorry bestie na tallafi rayuwar ruhin abokinka, wallahi in ban kai kaina ga iyayenta ba yau ba zan iya rintsawa ba. Ka wala ni da yawa. Ka ji tausayin mijin Maryama mana, angon Fatima Zara Tubi insha Allah." Bello ne ya musu iso zuwa fat ɗin Daddy, da fara'a Daddy ya tarbe su. Gare shi suka yi cikin mutuntawa kamar yadda suka saba. Bayan sun ɗan taɓa hira kaɗan, Abban Hanifa ya gabatar da buƙatarsa na neman izinin shi game da neman auren Zara ne. Daddy ya ji daɗin wannan lamari saboda ya daɗe da sanin Barista Adam a gurin Abban Hanifa. Ya san mutumin kirki ne kamar yadda Abban Hanifa ya kasance mutumin kirki. Na Hausawa kan ce in kana son sanin halin mutum ka dubi abokinsa. Take ya tabbatar masu ba a yi mata miji ba kuma ya ba su izini su nemi soyayyarta da yardarta. Nan suka shiga zuba godiya kamar bakinsu zai tsinke. Sai da Daddy ya ce ya isa, sallama suka yi da Daddy suka fito da niyyar za su dawo gobe. Suna fitowa barista ya dubi Abban Hanifa ya ce sai mu shiga ko? Abban Hanifa ya ce ina? Ya ce ciki mana, mu je na ganta. Na gaya mata ka san an ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. Harara Abban Hanifa ya watsa mai ya ce to ai sai ka shiga ka same ni a gida. Ka same ni a gida. Ya faɗa yana buɗe motar shi ya shiga. Shi ma barista Adam ɗin shiga ya suka fice. A hanya yake cewa to wallahi kuwa yau Amina zan kwana. Ni da komawa Bidda har sai na sami yardarta da soyayyarta. Abban Hanifa ya ce in kuma baka samu ba fa? Bai san sanda ya kai hannu ya ɓame mai baki ba. Ya ce Annabin rahama ya ce faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Insha Allah zan samu amincewarta ma. Bakin kai sari dutsen faida. Abban Hanifa ya ce to ni dai ba ruwana. Ka tattara ka koma Bidda, gobe ka dawo. Dan kar ka haɗa ni da Maryama ta ga kamar ma da ni aka haɗa baki aka mata kishiya. Duk da dai na san komai zan faɗa ba yarda za ta yi da ni ba tunda ƙanwar matata ce. Ƙila ma ta ce ni na haɗa ku. Dariya barista Adam ya ce oho dai kai ka sani, ai kun fa kusa. Ina gama kai zan ma ɗauka ma ka kai mata kayan faɗar kishiya. Abban Hanifa ya ce rufa min asiri, ni bana zuwa irin waɗannan abubuwan. Ba zan manta ba wani abokina da ya raka abokin shi kai kayan faɗar kishiya. Wai shi irin wai zai mata wa'azi. Da makaranta suka tashi ta shaƙo shi da makaranta suka tashi ta shaƙo shi sai da ya kwana 3 a asibiti ana ƙara mai ruwa. Barista Adam kan me zai yi ba dariya ba. Cikin dariya ce kai dai wallahi matsoraci ne abokina. Abba Hanifa ya ce i na ji komai zaka ce ma ka ce. Ai mata akan kishi ba za su iya yin komai ma, sai dai kuma wasu nasu kishin da sauƙi akan na wasu. Da haka suka ƙaraso gida, nan suka ƙarƙare wuni sai dare Abban Hanifa ya kai shi masauki dan firƙin kwana gidan yayi. Aslam yau ma haka ya kwana cikin mugun ciwo wanda har ya so ya fi na jiya. Gaba ɗaya ya faɗa cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙara haske ya yi fiyar da shi. Yau abincin ma ƙin zama yayi a cikinsa, da ya sha shayi amai yake ta kwararawa har da jini-jini a cikin aman. Gaba ɗaya ma ya gama galabaita. Gashi ya saka wayar shi a airplane mode. Ba wanda ma zai iya kiransa balle a san halin da yake ciki. Kalaman Alhaji Baba duk bayan minute amsa kowa suke yi a kunnen shi. Ni Muhammad a matsayina na wanda aka wakilta ya aurar da Asma'u. Na baka aurenta kuma na sanya lokaci nan da wata 3 masu zuwa. Yanzu shi kenan ya rasa Husna kenan? Yanzu haka zai zuba ido yana ji yana gani Husna ta auri wani ɗa namiji ba shi ba? Kai ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya zama dole yi wani abu akan lamarin nan. Tunawa ya da waye Alhaji Baba, tsayayye ne kaifi ɗaya baya magana biyu. Take sabon zazzaɓi ya lulluɓe shi, wayar shi ya zaro ya kunna hotunan Asma na ranar na yana kallo. Da haka ya ɗan samu relief. Zai bata dawo gidan ba sai bayan isha'i, dan yau garin yawonta ta haɗu ma da wata ƙawa wai ita Bebalo bazawara ce. Aurenta 5 ta ƙi zama sai shegin yawo kwararo kwararo lungu lungu, bata nan bata can. Haka suka ƙulla ƙawance suka yi musayar lambar waya. Dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake abota. Mai gadi ne bayan sun gaisa yake tambayar ta Aslam. Ganin tun shekaran jiya da ya shigo bai ƙara ganin fitar shi ba, sai lokacin ta tuna rabanta da shi. Tun shekaran jiya ne. Ta ce, kana nufin dama tun da na fita yana cikin gidan nan bai fita ba? Mai gadi ya ce, i Hajiya, ni ma na ga shirin yayi yawa shi yasa na tambaya ko lafiya? Ba komai, ta amsa mai.
Sannan ta nufi cikin gidan zuciyarta babu daɗi. Duk da ta san akan wannan shegiyar yarinya ya saka kanshi cikin wannan halin. Ɗakin shi ta fara biyawa, ta knocking ya fi sau 10. Yana jin ta amma ya share ta, don ita ma yanzu haushinta yake ji gaba ɗaya. Kowa na duniya haushinsu ma yake ji. Asma kaɗai yake ji da gani. Ganin ya ƙi tanka ta yasa ta wuce abinta. Duk da zuwa yanzu lamarin ya fara bata tsoro. Washe gari ma haka aka maimaita, ya ƙi buɗe ƙofa. Ita kuma ganin haka ta shirya ta fita yawonta da sabuwar ƙawarta Bibalo. Misalin ƙarfe 10 na safe, Dr. Bash ya fakin motar shi a harabar gidansu Aslam. Kwana 3 kenan. Yana neman Aslam ba amo ba labari, har ofis ɗinsa ya je, amma an ce rabon shi da ofis yau kwana 3. Daga can ne ya nufa gida don ya tambaya ko lafiya. Part ɗin samarin gidan ya nufa, ba kowa. Kamal da Amir duka ba sa nan. Kamal na gurin aiki, Amir kuma ya fita. Ganin haka ya sa nufi sashen Momi. A falo ya samu Momi, gaisawa suka yi cikin mutunta juna. Momi ta tambaye shi hajjiyar shi da aikin shi, duka ya amsa mata da lafiya ƙalau. Hira suka taɓa, Momi ta ce, abokinka dai ya yi aure, kai ma sai ka fito da taka matar ka aura. Tunda dai an yi karatun an gama har an kama aiki. Ai kuma sai a gode ma Allah a fito da mata a yi aure. Cikin ɗan jin kunya ya ce, Momi, insha Allah muna dubawa. A taya mu da addu'a, Allah ya ba mu ta gari. Momi ta ce, amin amin Bashir, Allah ya baka ta gari. Amsawa ya da amin, sannan ya ce, Momi, mutumin na zo nema. Tun shekaran jiya nake kiran wayarsa a kashe. Na je ofis kuma aka ce yau kwana 3 rabansa da ofis. Shine na zo in duba, Allah dai ya sa lafiya. Ta bai baki Momi ta ce, lafiya ƙalau Bashir. Ai lafiya ke ɓuya, in ji Hausawa. Bashir ya ce, Momi, da dai an bincika tunda ba wai ya saba yin hakan ba ne. Ta ce, Bashir, wannan abokin naka sai a hankali. Nan ta labarta wa Bashir abin da ke faruwa. Sai lokacin Bashir ya san wace ce Asma da ya mace a kanta. Maganar ta yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake neman Aslam ruwa a jallo. Jin kuma an ba da ta ga Kamal har ma an saka lokacin biki, a take ya karɓe ta, ya kaɓe ta daga cikin zuciyar shi. Ya ɗauki dangana da haƙuri. Duk da ya san ba lalle ne ya manta da ita farar ɗaya ba. Bashir ya ce, Momi, a mana afuwa, mun yi kuskure. Kar ki fushi da mu, fushinki babban matsala ce a gare mu. Wallahi ni karan kaina Momi, wata ran nakan rasa gane kan Aslam. A dai ci gaba da mana addu'a. Momi ta ce, ai ku ɗin ne Bashir, kuna kai mutane iyaka. A ce ku ne manya a gida amma ƙanana ma sun fi ku hankali. Nan dai Bashir ya shiga ba Momi haƙuri kafin ya miƙe da niyyar wucewa, ya kuma ce zai je can gidan Aslam ɗin ya gani. Daidai lokacin motar Kamal da ya ɗauko su daga school ya faka a harabar gidan. A guje Batul ta ɓalle murfin motar ta kwasa da gudu zuwa part ɗin Momi saboda tsokanar Zara da ta dinga yi a hanya akan wani lecturer da ya ce yana son ta. Ita kuma Zara ta tsani mutumin kwata-kwata, ko zancensa ba ta so. Shi ne fa Batul ta samu take ta gumma mata. Ita kuma ta cika ta yi tam kamar ta fashe, jira kawai take yi ya Kamal ya fakin su da hali. Ita kuma sanin bata da gaskiya yasa ta kwasa da gudu cikin gida. Daidai Bashir ya sawo kai zai fito, ita ma ta sawo za ta shigo. Yau ma wani karon suka sake maimaita kamar deran nan. Kowannen su ja da baya yana sosa ƙoshi. Idanunsu ne ƙara sarƙewa da na juna cikin matuƙar mamaki, har suna haɗa baki gurin furta, "You again?" Da kallon mamaki suke bin junansu. Lokacin da wancan karin ya faru, ya daɗe bai manta fuskar yarinyar ba. Tsiwarta da rashin kunyarta ya daɗe yana bashi mamaki. Ita ma ta yi matuƙar mamakin ganin shi a gidansu kuma a part ɗin Momi. Amma hakan bai hana ta ɓalla mai harara ba. Cikin tsiwa ta ce, "Wai kai malam, me kake nema ne da ni ne? Ko wani lokaci muka haɗu da kai sai ka bangaje ni? To wallahi ka yi na farko ka yi na ƙarshe. Duk sanda ka sake bangaza ta sai na sa Allah ya isa." Ta ƙarashe cikin murgwaɗa bakin. Shi abin ma dariya ya bashi, amma ya dake bai yi ba dan kar ta raina shi, dan ya lura yarinyar kwata-kwata ba ta da kunya. Ƙara haɗe rai ya cikin dakewa ce, "Wai ke me yasa baki da nutsuwa ne? Kullum in zan ganki kina cikin gudu sai ka ce wata ƙaramar yarinya, ko da yake yarinyar ce, dan da ganin ki baki fi 12 years ba." Cikin zaro ido ta ce, "Kan uba, ni ce mara natsuwa?" Kafin ya bata amsa su Asma da Kamal sun ƙaraso wajen. Hannu Kamal ya bashi suka gaisa, su Zara ma suka gaisar da shi. A fakaice yake satar kallon Asma, a zuciyar shi kuma yana raya lalle Kamal yayi dace. Yanzu dama Aslam wannan zuƙeƙiyar yarinyar aka aura mai ya saka, lalle ya tafka babban kuskure. Yayi wasa da damar shi ta farko, gashi kuma bai samu dama ta biyu ba. Ganin sun zo gurin ya sa Batul ta haɗiye sauran rashin kunyar da ta yi niyyar sauke mai, amma fa sai banka mai uban harara take, duk yana lura da ita. Shigewa ciki 'yan matan suka yi yayin da Dr. Bash da Kamal suka tsaya suna magana. Suna shiga Batul ko gaida Momi ba ta ba, ta ce, "Momi, da Allah mutumin da ya fita yanzu daga part ɗin nan, me ya alaƙar mu da shi ne? Ni wallahi haushin shi nake ji. Ya fiye shegen iya yi wallahi." Momi zuba mata ido kawai ta tana kallon ta da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai masifa take yi kamar za ta ara baki. Su ma su Zara duk tsayawa suka yi suna kallon ta, sai da ta yi mai isar ta sannan ta lura Da kallon da suke binta da shi. Kwashewa ta yi da dariya. Momi ta ce, "Sannu Mandiya, ci gaba mana. Ko har kin gama kenan?" Cikin dariya ta ce, "Wallahi Momi, mutumin nan ba shi da mutunci. Ranar fa wai mari na zai ranar dinner ya Aslam. Har ya ɗaga hannu ko me ya tuna, na ga ya sauke hannun yana kwafa. Kamar ya Aslam na tafe yana bin shi a baya." Momi ta ce, "Ai wallahi Bashir bai biya ni ba da kakkabta miki marin maye, tunda dai ke kin ce baki da kunya." Cikin tura baki ta tashi tana haurawa sama tana ɗan gunguninta. A hankali, tab, wallahi yana wanka ma mari zan rama. Momi ta ce, "Me kike cewa? Ki tsaya ki a gabana mana, rasa kunya." Su Asma gaisar da Momi suka yi, sannan suka haura sama don su kimtsa kafin su fito su yi lunch. Dr. Bash yana tuƙi yana tunanin Batal, shi kaɗai sai murmushi yake yi. Can kuma a fili ya furta, "Kan uba, ni ce mara nutsuwa." Cikin kwaikwayon muryarta, murmushi ya kuma saki kafin a hankali ya furta, "Ta cika tsiwa." Haka kawai ya tsinci kanshi cikin wani irin nishaɗi na musamman. Da haka ya iso gidan Aslam, gaisawa suka yi da mai gadi, nan yake shaida mashi matar gidan bata nan, amma mai gidan yau kwana 3 bai saka shi a ido ba. Kuma ya tabbata yana cikin gidan bai fita ba. Dan inda ya fita ma zai sani tunda shi zai buɗe mashi gate. Cikin mamaki ya ce, "Ka tabbatar yana ciki?" Mai gadi ya ce, "Ƙwarai 'yan labai. Dan ko jiya da Hajiya ta dawo."